Irin gari na Kano da muke siyasa mai tsafta da kuma gari ne mai kima a idon duniya da ma Najeriya gabaki ɗaya, bai kamata a ce mutumin da yake da zarge-zarge masu nauyi a kansa ba an ɗauke shi ya zama mataimakin gwamnan Kano.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan Kwankwasiyya, Injiniya Maidoki kenan yake bayyana takaicinsa kan matakin da gwamnan jihar Kano ya ɗauka na miƙa sunan Murtala Sule Garo a matsayin mataimakinsa ga Majalisar Dokokin Jihar Kano.
Bai kamata ita majalisar dokoki ta jihar Kano ta tantance shi ba, ya kamata ta yi watsi da sunansa da gwamna ya aiko, a ƙara turo wani don sunan jihar Kano a ringa kaninsa da kima. Ba za a zo mutumin da yake da zarge-zarge ba a ɗauko shi ya zama shine namba biyu. Kujerar namba biyu a Kano tana da matuƙar amfani.
Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun Abba Mustapha Muhammad ya fitar, ya nuna cewar gwamna Abba ya miƙa sunan Murtala Sule Garo ga Majalisar Dokokin Jihar domin tantancewa da kuma tabbatar da shi a matsayin mataimakin gwamna. Sai dai a nasa martani, Alhaji na Goda ya yi nuni da cewar jin ƙan al'umma da Sule Garo ke da shi ya sa Abba ya ɗauke shi a matsayin mataimaki ba don wani abu ba.
Yadda da al'amarin al'umma da shi Alhaji Murtala Sule Garo ya yi, tausayawa, kyautatawa, wanda tun 2023 da Allah ya sa suka yi takara, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya samu nasara. Murtala bai taɓa zagin mu ba, bai taɓa gaya mana bakan magana ba, bai taɓa zagin gwamnan Kano ba, kuma kullum fatansa a gina alheri a jihar Kano. Wannan abun mu gode wa Allah ne, abun mai farin ciki.
A cikin sanarwar an ambato Murtala Garo a matsayin mutum mai ƙwarewa sosai a ɓangaren siyasa, baya ga muƙamai daban-daban da ya riƙe a siyasance. A mahanga ta masana harkokin shari'a, Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya yi mana ƙarin bayani kan matakin, ga kuma abin da yake cewa.
Idan kin duba sashi kuma na 191 sakin layi na 3, shi mataimakin gwamna idan har ofis ɗin shi ya kasance babu kowa, gwamna na da iko ya miƙa sunan wanda yake so ya kasance mishi mataimaki zuwa ga majalisar zartarwa na jiha saboda ta duba kuma ta tabbatar zai iya zama gwamna. Wato abin da zai iya hana mutum ya zama mataimakin gwamna shine idan an yanke masa wani hukunci, kama shi da laifi, especially abin da ya shafi criminal offense, an yi convicting din shi, yana ɗaya daga cikin tsaiko da zai iya hana shi a zama mataimakin gwamna.
Matakin dai na zuwa ne biyo bayan murabus ɗin tsohon mataimakin gwamna Abdulsalam Gwarzo sakamakon rikicin siyasa da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.